Kin taɓa da na sanin shiga harkar fim? Ban taɓa yi ba. Ban taɓa yi ba ko so ɗaya. Saboda ba tilas aka min ba, da yadda ta na shiga. Kuma da yaddar iyayena da goyon bayansu da addu'arsu. Shi yasa tun da na shigo ban taɓa gamuwa da wani abu da na ce na yi da na sanin me yasa na shiga harkar fim ba. Allah ya sani. To, wacce nasara kika samu kafin yanzu? Na farko, na shigo ban taɓa tunanin zan wuce a ce waccan wance ba ce. Ni dai na shigo, amma cikin hukuncin Allah zuwa wani lokaci idan na zo na wuce, ko kafin in ƙaraso an fara nuna ni ga wance can, ga wance can. A ringa zuwa ana gaisawa da ni. Wani lokacin har sai na ƙwaci kaina. To wannan nasara ce, don ba kowa Allah yake bawa ba. Alhamdulillah. Sa'an nan kuma akwai inda zai zamanto baka isa ka taka shi ko ka je shi ko kai mu'amala da wasu mutane ba. Amma a dalilin fim ya kai ni wannan matsayin. Alhamdulillah, wannan nasara ce. Kuma mun samu alkhairai daidai gwargwado, alhamdulillahi. Wani abu ma ba zai faɗi ba. Gaskiya wannan ma nasara ce. Wacce shawara za ki ba wa 'yan matan da suke shiga fim ko suke son shigowa? Shawarar da zan ba su a matsayina na uwa shine duk abin da mutum zai shigo shi ya yi shi da kyakkyawan niyya da kuma sanin menene abin da na zo yi a gurin, ma'ana sana'a na zo yi ko saɓanin haka. Duk wanda zai shigo da kyakkyawan niyya, na tabbata ba sai na ce komai ba, zai samu kyakkyawan sakamako. Idan kuma ka shigo ta da kishiyar haka, to tabbas kishiyar haka ce za ta same ka. Menene yake sa ki farin ciki? Na farko dai, in tashi in ji ni lafiya ta ƙalau, ina cikin ƙoshin lafiya, babu wani abu da zai ɗaga min hankali. To wannan abun yana sa ni farin ciki. Sannan in ji ni da nauyi yana sa ni farin ciki, ma'ana nauyin aljihu, domin rayuwar haka ta gada, su ne abokin rayuwa, yana sa ni farin ciki. Haka zama cikin masoyana masu ƙaunata ko dangi yana sa ni farin ciki. Menene saƙonki ga masoyanki? Ba ni da abin da zan iya gaya musu illa in daɗa jaddada ni ma soyayyata a gare su. Ina godiya sosai. Allah ya ƙara mana danƙon so da ƙauna.